صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Saboda me ya faru?
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
Saboda me?
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Yayi haka.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Babban addu'a ga babban malamina a Sheikh Fadila Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, da babban malamina a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, a babanmu ne a ilimi, babanmu ne a fiƙi'u, babanmu ne a karatu. Akwai babban malamina Sheikh Nasir Muhi, Allah ya ja kwana ya ƙara ma rayuwa albarka, da dukkan waɗanda suke saurar wato reshe-reshe ko waɗanda suka taho daga cikin a local government duka, da malamai na da wanda na girma da wanda muke sa'o'i tare da su duka, ina mana fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu cikin jannatul kuldi ko jannatul na'im ko jannatul firdausi. Duka muna roƙon Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. To, fage ne a wannan wuri, ba fage ne wanda za a riƙe ɗalibai ba, waje ne da ɗalibai su ma suke nuna wato ƙoƙarinsu da suka yi na ƙur'ani da gwanintansu da suka yi na ƙur'ani da abinda babban malami ya karantar da su littafin Alƙur'ani. Mu musulman duniya ba mu da wani littafi a duniya. A Farisa suna da encyclopedia nasu, Rome suna da encyclopedia nasu, amma musulmai shine Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113 saboda Suratu Tauba, mai sura makiya guda 90, Mai sura madaniya guda 24, sa'an nan mai gajerun ayoyi shine wato Makka, mai dogayen ayoyi shine wato daga manzan Allah ya bar wannan gari ya koma Madina. Sai muka samu cikin shekara 23 aka gama saukar da Alƙur'ani. To wannan littafi, ko a lahira ko a duniya, duk wanda ya haddace shi, idan mutane ba su ga darajar shi ba, mala'iku sun ga darajar shi. Idan mala'iku sun ga daraja, me ruwanka da saura? In saura sun sa albarka, masha Allah. In ba su saka albarka ba, bakin da ba sa sabo su ne mala'iku, sun ga darajar mai karanta Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowaye na da matsayi a kiyama. Yanayin in ka haddace izifi 10, wanda ya haddace izifi 20, wanda ya haddace 30, kowa yana da position nashi, matsayinsa. Amma wanda ya zama ƙarshe the end, izifi 60, yana da kambi, wato kambi na sarauta. Don haka ina muku fatan alkhairi. Wannan ɗalibai waɗansu 'ya'yana ne, waɗansu ƙannena ne, waɗansu na girme su. Fabila mu a wajen mu professor ne. Saboda haka inda zan ba da professor da zan bayar, saboda tun ina makaranta ina koyan baki ina ji shi yana wa'azi. Saboda haka ni a wajena da ni zan ba da professor, ba wani team ba ne ake haɗuwa a bayar, to da na bashi. To don haka ni a matsayina professor ne a gabana, ni ina kallon shi, shi professor ne. Saboda haka Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Duka wannan taro wannan da aka haɗu saboda girmama littafin Allah, shine Alƙur'ani. Abinda muna da wuraren da za mu je mu gaggaisa da ta'aziyya, za a yi mana afuwa. Na zo ne domin in amsa wannan gayyata, amma akwai abin da za a bawa wato waɗanda suka yi wannan gasa, ina ga ya kai 100,000 a basu yadda su malamai za su raba. Muna fatan alkhairi, Allah ya sama wannan makaranta albarka. Kuma muna son mu dinga jin wato ƙurra'u, masu karanta Alƙur'ani. Duk garin da ba a karanta Ƙur'ani, garin zai rushe. Kuma duk garin da ake hidima ma addini, to garin zai ci gaba. Saboda haka ku riƙe Ƙur'ani, kuma ku taimaka ma masu karanta Alƙur'ani. Wanda yake da kuɗi ya taimaka da kuɗi, wanda yake da mulki ya taimaka da mulki, wanda yake da ilimi ya taimaka da ilimi, wanda yake da shawara ya taimaka da shawara. Kai hatta waɗanda suke taimakawa da technology, waɗannan ɗin social media, ku wawwatsa, ku nuna ma duniya mu Afirka, musamman Najeriya, musamman jihar Plateau. Saboda haka mu Plateau, waɗansu in sun gamu ma suna ɗaukawa mu ba cikakkun musulmai ba ne. Don haka ko Hausa ma kake yi, in baka abun nan ba ma sai ga kaman kai wani niga niga ne. To amma ku dinga karantar da su Alƙur'ani, zai sa wannan a ƙara kallon darajar Alƙur'ani. Tsaya alaramma. Ɗalibai nake tambaya, ɗaliban ƙurra, duk wanda ta faɗa mini ɗaliban ƙurra, kuma kar wani malami ya faɗa. Ba zan yi kyauta ne saboda shajja'a ɗalibai, shajja'a ɗalibai. A cikin mata ina so ga tambaya. Ƙur'ani ɗin nan, an ce Ƙur'ani tun muna yara, ko ba kai musulmi ba za ka ji ya ce Ƙur'anu, wani ya ce Ƙur'ani, wani ya ce Alƙur'ani. To Ƙur'anin nan sau nawa aka faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin ɗalibai? Ni ban ce a cikin malamai ba, ban ce wanda suke high table ba. So nawa aka faɗa a cikin Alƙur'ani? 20,000. A cikin ɗalibai ne, ni ɗalibai nake magana, mata. Sa'an nan wanda ta ci ta ɗaga hannu ta zo ta irga guda uku ko huɗu, shikenan mu bata. A'a, ba an rama ba, an rama kam, ai an rama kam, yo an rama ko ni ba zai sani a kwana ba. Ai an rama mahaddata ne, an rama ai zai ci wajen miliyan 1 ma. Ba an rama ba, ɗalibai ƙanana nake tambaya. Ina take? Yawa, guda nawa? Eh, so nawa? So uku ta ce aka ambaci Alkur'ani. Ta yi ƙoƙari, bara ba ta 1,000, amma dai har yanzu da saura. Ta yi ƙoƙari, bara ba ta 1,000, ba za a bar ta ba. Don mu ƙarfafa ɗalibai, mu ƙarfafa ɗalibai, mu shajja'a su, mu ƙarfafa su. Wace ce za ta faɗa sau nawa aka ambace Alkur'ani a cikin Alkur'ani? To so nawa? So nawa? So ta ce so shida. Ita ma ta yi ƙoƙari, a bata 1,000, a bata 1,000.
Na ƙarshe, na ƙarshe, so nawa? Eh, nawa ta ce? 104. Eh, so nawa? Nawa ta ce? 103. To, ita ma ta yi ƙoƙari, a bata 1000. To, yanzu ke so nawa? Eh, so nawa? Gaskiya ne, wanda ta faɗa so 70, ku yi mata kabbara, ta ci wallahi. Wannan haka muke son ɗalibai. Ku cire mata 20,000, ku cire mata 20,000. Haka muke so wannan ɗalibai. Allah ya muku albarka, Allah ya sama wannan makaranta albarka, Allah ya sama malaman jihar Plateau albarka, Allah ya sama a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya masa albarka, Allah ya ma zuriyarsa albarka, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Sheikh Sani Yahaya, ba don an mutu ba, Allah ya ja kwanansa, Allah ya ƙara masa albarka, ya sama ainihin shugabancinsa albarka, cabinet ɗin shi gaba ɗaya Allah ya musu albarka. Idan muna ma malamanmu albarka, za mu yi albarka. Idan muna ma malamanmu biyayya, za mu yi albarka. Idan muna girmama malamanmu, za mu yi albarka. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir! At-takbir! Ni da ban faɗa ba ma, nawa ne a nan? Alhamdulillah, mun saurari, mun saurari jawabin babban bako a Sheikh Abubakar Imam.
فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 أزهو